Central Bank of Nigeria na shirin canja kuɗin Najeriya. Shin an shirya wannan shirin ne domin a cire rubutun Larabci daga cikin kuɗin Najeriya? Shin me alfanun canja kuɗin da ake shirin yi? Ku biyo ni za ku ji ansoshin tambayoyinku. Na farko, 500, 200 da 1000 kawai za a canja. Wannan screenshot ɗin kai tsaye daga CBN yake. Sun ce suna facing challenges akan kuɗaɗen Najeriya, ga kaɗan daga cikinsu. Na farko suka ce sama da kashi 85 na kuɗin da aka yi printing a Najeriya ba sa cikin bankuna, suna waje. Har zuwa ƙarshen paragraph ɗin ku karanta. Idan ba ku manta ba, zuwa hawan Baba Buhari ya yi kawo BVN ɗin nan, wanda gwamnatin tarayya za ta iya amfani da ta gano duka kuɗin da ke bankin kowa. To shine mutane da yawa suka cire kuɗin su daga banki, musamman marasa gaskiya. So wasu sun cire kuɗin su sun ajiye a ƙasan akwatin su na gida, kun ga ba abin da zai haɗa su da banki. Wasu kuma sun canja kuɗin ya koma dola. To wannan canjin da aka, kun ga kowa zai mai da kuɗin shi banki domin ya canjo shi. Idan ma dola ɗin ce, dole in ka sai dai ka je ka banki domin ka mai da ita naira. To wannan abin kaɗai zai ƙara naira daraja kuma zai sa economy ɗin Najeriya ya ƙara hawa. Ba wai kowa ne da ya cire kuɗin shi daga banki ake nufin bai da gaskiya ba. Akwai wanda sun cire ne kawai saboda ba su amfani da banki, akwai kuma wanda ba su iya amfani da bankin ba. Dalili na gaba kuma suka ce kuɗaɗen sun yi datti. Sannan na ƙarshe kuma suka ce domin a yi maganin masu buga kuɗaɗe jabu. Akwai dalilai da yawa, wannan kawai na yi quoting ɗin waɗannan na kawo su ne. Amma a duka dalilan babu inda aka fito ƙarara aka ce an yi wannan canjin ne domin a ce rubutun ajamin nan da ke kan kuɗi. Amma kuma fa za ta iya yiwuwa da wannan ƙudurin a ransu, mu ne dai kawai ba mu sani ba. Ga kuma takaitaccen bayani akan dokar. Na farko, 200, 500 da 1000 canjin zai shafa. Na biyu, wannan sabon kuɗin za a sake shi ne 15 ga watan Disamba 2022 ɗin nan. Na uku kuma, idan kuna tara kuɗi a cikin bankin ƙasa, ƙasan carpet, leda, ina ne, to daga 31st of January 2023 wannan kuɗin ya zama bai da amfani. Abin farin cikin shine daga yau har zuwa 31st of January in zaka sa kuɗi kuno ne babu charges a banki.
Kwanaki 47 kacal aka baiwa 'yan Najeriya su je banki a canza musu tsofaffin takardun kuɗin ₦1,000, 500 da ₦200. Masana tattalin arziki na kallon hakan a matsayin kuskure. Rahoto BBC. Sakamakon matakin da Babban Bankin Najeriya ya ɗauka na sauya fasalin wasu takardun kuɗin ƙasar, an umarci al'ummar ƙasar da su mayar da tsofaffin kuɗaɗen da za a sauya musu zuwa bankin. CBN ya ce idan mutane suka mayar da kuɗaɗen ba tare da ɓata lokaci ba, to za su iya samun musanyar kuɗinsu a kan kari. Ya ce saboda wannan sabon tsari yanzu an cire duk wani caji da ake yi akan kuɗin da ake kaiwa bankuna ba tare da ɓata lokaci ba, kuma duk yawan kuɗin. To sai dai kuma masana tattalin arziki a Najeriya sun yi tsokaci akan wa'adin mayar da tsofaffin kuɗin da za a sauya zuwa banki. Aliyu Da'u masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya shaidawa BBC cewa wa'adin da Babban Bankin Najeriya ya bayar a gaskiya ya yi kaɗan bisa la'akari da yawan kuɗin da ke hannun mutane. Ya ce idan aka yi la'akari da kwanakin da aka ɗiba na mayar da waɗannan kuɗaɗe, gaskiya sun yi kaɗan, domin dole za a samu cunkoson mutane da za su je bankuna domin mayar da kuɗaɗensu. Ga batun coronavirus wanda har yanzu akwai ta, kuma duk inda aka samu cunkoso mutane, idan har akwai mai ita, ai dole za a yaɗa ta. Sannan ga batun haɗarin da yake da akwai na mutane da ke kan layin shiga banki, ɓarayi su dirar musu su ƙwace musu kuɗi. Masanin tattalin arzikin duk da waɗannan matsaloli ne da za a iya fuskanta saboda takaitaccen lokacin da aka bayar na mayar da waɗannan kuɗaɗe. Aliyu Da'u ya ce baya ga waɗannan matsaloli akwai kuma fargaba da mutane ke da ita na cewa batun sauya kuɗaɗen nan zai iya durƙusar da jarin wasu, musamman 'yan kasuwa. Ya ce to amma tunda CBN ce ta ce a mayar da kuɗin don sauyawa, to ba mamaki akwai wasu bayanai na sirri da gwamnati ke da shi wanda jama'ar gari ba su da shi, kamar batun 'yan siyasar da suka tara kuɗi suka ajiye domin a yi amfani da su a lokacin zaɓe. To ba mamaki an bayar da wannan takaitaccen lokaci ne don a samu damar karɓe kuɗaɗen daga wajen 'yan siyasa, wataƙila a samu sauƙin raba kuɗi a lokacin zaɓe. Masanin tattalin arzikin ya ce bayan 'yan siyasa akwai kuma batun 'yan bindiga da ake satar mutane don kuɗin fansa, ba mamaki su ma suna da irin waɗannan kuɗaɗe da za a sauya. To idan har aka bayar da waɗannan wa'adi, ai dole su rabu da su domin sauyawa.
Ya ce to idan aka yi la'akari da irin waɗannan misalai, a iya cewa matakin sanya wa'adin ya yi daidai. To amma kuma a hankalce gaskiya lamarin zai shafi mutane sosai, musamman 'yan kasuwa. A ranar Laraba ne dai Babban Bankin Najeriya ya sanar da matakin sauya fasalin kuɗin ƙasar daga takardar Naira 100 zuwa Naira 1000, inda ya buƙaci masu kuɗi a hannu su mayar da su bankuna cikin ƙasa da kwanaki 50. Kazalika CBN ɗin ya ce sabbin kuɗaɗen da za su samar za su fara yawo a hannun mutane daga ranar 15 ga watan Disambar shekara 2022, sannan kuma za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har nan da ranar 31 ga watan Janairu shekara ta 2023. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a lokacin da yake mulkin soja a shekarar 1984 ya taɓa sauya kuɗaɗen ƙasar cikin makonni 2, lamarin da ya durƙusar da wasu 'yan kasuwa da yawa. Kuma hakan ya rage ma wasu ƙasashen Afirka son amfani da kuɗaɗen Najeriya sabili da abin da ya faru a lokacin nasa. Shin menene ra'ayinku kan wannan batu na sauya wato kuɗin Najeriya daga kan Naira 100 zuwa Naira 1000? Za mu so mu ji naku ra'ayoyin kamar yadda ake musanya ko kuma muhawarar kalamai ko kuma ra'ayoyi kan wannan batu. Wannan dai ba abu ba ne na farko kamar yadda aka faɗi, wato dai ya taɓa faruwa a mulkin Buhari tun yana mulkin soja, wanda kuma yanzu gashi an ƙara samun sauyin kuɗaɗe. Da fatan wayanda suke da kuɗaɗe a tare za su gaggauta zuwa domin sauya kuɗaɗen nasu zuwa sabbin kuɗin da zai fara yawo a hannun 'yan Najeriya.